Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
To jama'a, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan dandali na DW Hausa, Facebook, Instagram da kuma YouTube. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To kamar dai da aka sani, a wannan dandali lokaci zuwa lokaci mukan gayyato muku wasu daga cikin fitattu a Najeriya da wato sauran ƙasashen Afirka, inda muke tattauna da mutane akan abubuwan da suka yi fice a kai. A wannan karan mun gayyato muku Sadiya Haruna, ɗaya daga cikin wato mutane da suke fitar da gajerun bidiyo a shafukan sada zumunta na intanet a Najeriya. To Sadiya, barka da shigowa cikin shirin.
Barka dai.
Ya aka ji da shafukan sada zumunta?
Alhamdulillah.
An san ki a shafin Instagram, kina nan da mutane kuma ana ƙara ganin abubuwan da kike. To amma watakila wani zai so ya ji wace ce wato Sadiya Haruna.
To da farko dai sunana Halimatu Sadiya Haruna. Ni haifaffiyar 'yar Maiduguri ce. Sannan na fara makaranta na a Benue School. Sorry, wai Benue School. Na fara makaranta na a Benue State. Na fara nursery ɗina daga nan na yi secondary school ɗina, aka yi posting ɗin babanmu zuwa Maiduguri again.
Wato ma'ana ke asalinki kamar a iya cewa Kanuri ce koko Bahaushiya zalla?
Ni ba Kanuri ba kuma ni ba Bahaushiya ba, ni Margi ce.
Haka. To ana cewa Sayyada, ina kika samu wannan laƙabin daga baya-bayan nan?
Ta inda na samu lakabin Sayyada shine a lokacin da mutane suka fara gani soyayyan da nake wa ma'aikin Allah, shine mutane suka kowa sai ka ji in na shiga ko ina ana ce min Sayyada, ana ce min Sayyada. To sai ni ma na yi deciding, why can't I just irin change my Instagram handle to Sayyada Sadiya Haruna? So at once dai kawai, I think 2 years back, sai na canja shi sai ya koma Sayyada Sadiya Haruna. Ka ji ta inda na samu wannan sunan kenan.
To kamar da me za a iya cewa Sayyada Sadiya Haruna ta yi fice da shi a shafukan sada zumunta?
Ta inda na yi fice shine na yi fice ta hanyar maganganu na gyaran mata da maza ta ɓangaren sana'a na kenan. Na yi fice ta wannan ɓangaren sosai da kuma ta ɓangaren yabon ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kamar to tun yaushe kika fara fitar da irin waɗannan gajerun bidiyo kina sawa a shafukan ki na sada zumunta?
Wace irin bidiyo kenan?
Gajerun bidiyo da kika ce kina fitarwa inda kika ce kina koya wa mata tarbiyya kike koya musu ko shawarwari kike ba su?
Ina dai gaya musu yanda za su yi gyara. Ka ga yanzu ba za a ce mishi tarbiyya ba, kaman a ce ina how will I say it, how will I put it? Kamar ina faɗakarwa ne ko?
Eh, faɗakarwa tare da ba su shawarwari ko?
Yes.
To shawarwarin nan sun danganci zamantakewa ta aure ne ga masu aure ko kuwa dai shawarwari ne dai na zaman rayuwa?
Shawarwari dai wanda ya dangance zaman aure da kuma wanda ya dangance 'yan mata waƴanda suna sake jikinsu haka, ka ga mace tana tare da saurayinta amma sai ta zama da shi tamkar mijinta, shi ma ya kula wancan, ita ma ta kula wannan, har ka ga mace na fama da matsalar infection. To ina ba ma mata shawara da cewa su dinga gyara. In I don't think mutumin da ba muharramin ka ba, idan ma har ya zama dole kai wani abu da shi, you have to protect yourself. To ka gan ta inda nake both zaman aure da matan da suke waje, like single girls kamar mu kenan, duka ina ba da shawarwari.
To da kika yi wannan sai ya tuna min da kasuwancin da watakila wasu suka san ki da shi na wato kayan maganin mata ko kuma kayan ɗa'a ɗin nan. Kamar ina aka kwana ne dangane da wannan kasuwancin?
Eh, har gobe I'm into the business, har gobe ina cikin yin business.
To me yasa ki shiga wannan business, tunda da farko an san ki da kina yin bidiyo ne haka dai a ga kina wannan wayar da kai, kuma sai aka ga kin shiga ma kina fito da magani kina sai da gadan-gadan?
Eh to, na fara Instagram yanzu, ko in ce social media an gabaki ɗaya, 3 years back. I think tun lokacin da na fara da shi na shigo. Ba wai kawai na fara bane na fara, da shi na shigo saboda sana'a na ne right from the beginning da nake yin shi tun shekara 5 da ya wuce, amma ba na yin shi a media, sai dai mutum ya zo a physically ya siya a gurinmu. To da na fara media sai na ga kuma irin dan ni ina koyi gaskiya da irin masu motivating ɗin mutane sosai. In kaga ina bin shafin ka, that means I'm learning a lot from you. Sai na ga wasu mutane ma da advertising irin their product, abin da suke in reality a social media ɗin. To ni ma da na shigo sai na shigo da nawa.
Na'am, wato kika kawo naki ana tallatawa. To kamar wannan magunguna da kike tallatawa, me yasa ki wato shiga wannan harka ta sai da magungunan da'a ga mata da maza, tunda ai duka guda biyun kike sai da ma?
Kwarai, abin da ya sa na shiga wannan harkar shine right from the beginning na tashi a gidan da ana son gyara. Na tashi a gidan da ana son gyara sosai. In na ce maka gyara, wato ina nufin daga skin care products da su aphrodisiacs, kayan mata da su manpower. To na tashi a gidan da na gani ana yi ne, shi yasa ni ma na gan kai ya dace kawai ni ma in kama shi a matsayin sana'a, saboda tun muna siya sai ni kuma na fara siyarwa.
To amma kin la'akari da cewa wannan abu da zaki kike tallatawa, kina tallata shi ne a ƙasar Hausa inda kafin yanzu ba a cika yin irin wannan magana a bainar jama'a ba, sai dai a dinga yi ta bayan fage?
Eh, kwarai kuwa, ina samun kalubale sosai akan irin haka, amma ta inda na gode ma Allah shine abubuwan da nake yi, waɗanda suka sani in reality, they know who I am. Wanda kuma yana kallo na kawai a wayan shi ya fassara ni da wani manufa, I think that's his own cup of tea. Ni dai na san each day idan na yi wannan abun, I know he's putting food on my table. To shi yasa kawai duk wani maganganun da zan ji da su wayewa ina kau da kai, kuma at any time ina encouraging ɗin kaina.
Wato wannan kasuwanci yana kawo miki kuɗin da ke samu ki dogara da su.
Ba ma kuɗin da nake samu in dogara da su ba, komai na rayuwa da ka gani da shi a duniya Allah nan na mallaka, to daga ɓangaren kasuwancin aka samu. Saboda ni tun da nake a rayuwana na duniya, ba wai ban kai mace ba, na kai mace iya mace, amma ni namiji bai taɓa bani irin kyautan da ake ma 'yan mata ba, ko ka gan an siya musu latest waya ko mota ko sutura ko me. A'a, ni Allah bai taɓa ban irin wannan saurayin ba. Komai da ka gani a kasuwanci na na samu, kuma da gumina nake siye su.
Wato zaki abin da ta sha waƙar da Shata ya yi ɗin nan, "'Yan yara da gumina nake ci."
Ƙwarai kuwa.
To Sadiya Haruna, su waɗannan magunguna na mata, domin watakila waɗanda suke bin shafukan ki sun mai da hankali kan waɗannan magunguna da ke tallatawa, shin ya sahihancin su yake ne?
Azin ya aikin su yake?
Eh, ya sahihancin su, nagartarsu, da gaske ne suna aikin koko dai abu ne kawai na shafukan sada zumunta a samu taro da sisi?
A gaskiya abu ne wanda yana aiki, kuma abin da baka sani ba shine ni business woman ce, business woman irin wacce ta san me take, ba kawai da ka nake business ina ba. Duk abin da ka gan ina siyar da shi na ɓangaren mata da maza, I must test it. Sai na san is tested and trusted tukuna in zo in ba ma jama'a in siyar musu, saboda I have 1 million followers. To masu bi na akwai manya-manyan mutane, ba zan so in ji kunya ba a ce an siya kaya na bai aiki. Gaskiya duk abin da ka ga mun siyar is tested and trusted ne.
To kwanaki, Sadiya Haruna, kwanaki kin yi bidiyo da ke da mutanen ki na Instagram masu binki, inda wasu suka dinga miki tambayoyi da cewa kina ɓata zamantakewa aure da sauransu, ke kuma kika maida musu da martani akan dai irin wannan bidiyo da kike ki tallata irin waɗannan kayayyaki na mata da Wato ƙara kuzari ga maza. Shin me yasa ne ke kika dage cewa samuwar irin wannan abin yake da amfani a cikin al'umma? Me yasa?
Saboda gaskiya in ka je kowane mace ko namiji, we are facing this problem.
To me kika gano?
As in, ban fahimci tambayan ka ba, me na gano as in how?
Kamar kin gano cewa al'ummar Hausa Fulani, mutanen arewacin Najeriya, suna da buƙatar irin wannan
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, saboda ni mai jama'a ce, ina zama a cikin mutane, ina jin korafin mutane. To haka yana kara bani experience da idan zan zo in tallata abubuwa na, in san me zan kawo ma al'umma kuma me zai karɓu. Kuma alhamdulillah, duk abin da na kawo yana karɓuwa sosai.
Kamar shekaru 3 da kika kwashe kina tallan wannan magani haka, tare da ba mata da mazaje ma shawara, kamar izuwa yanzu me mutane suke ce miki akan irin wannan abu da kike, wani irin alfanu suka fara samu?
Kamar wani irin mutane? Ka san mutane in kala kala ne. Akwai mutanen da kake mu'amala da su ta zahiri waɗanda suka san ka, akwai mutanen da kuma kake mu'amala da su ta social media, akwai mutanen da kuma a gefe su makiya ne, jira kawai suke kai abu su yi magana. So wani irin mutane kake nufi?
Muna magana akan mutane, kwastomominki da waɗanda suka jaraba maganin nan.
Okay, kwastomomi na gaskiya
Suna jin tsoro sun yi shahada, sun abin nan, bayan sun jaraba me suke gaya miki? Babu wanda ke zuwa miki da korafin ya yi amfani da maganin wani ciwo ya same sa ko wani abu?
Ina samu sosai, ina samun, bazan ce korafi ba, ya zan ce feedback, feedback shine korafi ko?
Wato kamar martani ko eh, martani kenan.
Abin da nake samu a gurin kwastomomi na shine they always encourage me, most especially idan suka siya magunguna na. Za su ce, "Kai Sadiya, keep on doing it, na sha magani na ji daɗi, Allah ya miki albarka." Wani zai ce, "For good 2 years ina fama da wannan matsalan, amma daga na zo na yi karo da shafin ki, na ga na siya na ji daɗi, matsala na ya warware," kamar irin matsalan su sanyi, saurin kawowa da dai sauransu. Sai ka gan kwastomomi na, they keep on encouraging me. Wasu su ce, "Dan Allah kar ki rage wa maganin nan ƙarfi, ki bar shi a yanda yake." Kin san wasu mutane in suna sana'a, in sun ga abin mutane na so sosai ya karɓu, sai su rage su ɓata abin. "Dan Allah kar ki ɓata." In ce, "Insha Allah ba zan ɓata ba." Shi yasa har gobe muna kan yi.
To, Sadiya, kamar zuwa yanzu cikin shekaru 3 da kika kwashe kina sai da irin waɗannan magunguna na wato ƙarfin maza da kuma su ma mata kayan da'a. Kamar wani labari kika taɓa samu mai sosa rai ko mai farin ciki wanda kowane lokaci kika tuna shi yakan tsaya miki a zuciya?
To, akan wannan abun da nake yi, labarin da na taɓa samu wanda ya sa ni farin ciki sosai shine kamar yadda na gaya maka, mutum ya siya ya ce damuwan shi ya warware, haka yana sa ni jin daɗi sosai a koda yaushe. To abin da nake samu na baƙin ciki shine mutane sai ka gan su dinga aibanta ni akan sana'ata. In na tuna wannan abun ina jin baƙin ciki, amma kuma baƙin cikin shi kuma na minti kalila ne. A lokacin in na tuna sai in ce kawai in mantar da su. Amma abin na mugun min ciwo yanda mutane suna fassara ni ta hanyoyi daban akan sana'ata. In na tuna haka ina jin haushi sosai.
Amma ba kya tunanin kamar laifinki ne, kamar yadda suke cewa suna zargin kina amfani da kalaman batsa ɓaro-ɓaro, wanda a al'adar ƙasar Hausa irin waɗannan kalaman ba a yin su a gaban yaro, sai watakila ma ko da a gida ne sai ya yi bacci, ko dai ba ko ina haka ba, ke kuma kikan fito da su ɓaro-ɓaro?
Wani lokaci ina ganin laifina saboda ni bana ji, wani lokaci kuma bana ganin laifina. Ta inda nake ganin laifina shine ya kamata wani sa'i in dinga sassauta. To wani sa'in kuma idan na sassauta bana samun kwastomomi, mutane bana samun kwastomomi, bana samun viewers har mutane su zo su yi patronizing ɗina. Amma duk lokacin da aka ce na sa basa cikin talla na, na bayyana komai, na yi shi filla filla. In na ce maka filla filla, wato ma'ana ka gane. Idan na yi komai filla filla, mutane sun fi rushing su zo DM ɗina, "How much is this? How much is this?" Na fi samun viewers, na fi samun comment. Shi yasa na ce, to why can't I keep doing it like that? Kuma mutanenmu na lura sai ka ɗan sa musu da ɗan basan tukuna za su ɗan saurare ka.
Idan baka sa batsa ba, ka daɗe kana yi, ba wanda zai saurare ka.
To kamar a zahiri, idan waɗanda suka san ki bayan shafukan sada zumunta, kikan yi magana irin wannan haka ta batsa da su, koko dai kawai dai kan kasuwancin ne?
A'a, ka san haramu ne ai. Gaskiya ba na yi a zahiri, sai dai ma idan waɗanda muke tare da su a zahiri idan sun gan abun, sai su kira ni, sai su ce, "Yarinyar nan ba kya ji." Zan ce, "To ya zan yi? Mutanen ku ne idan ba a musu da haka ba, ba za su saurare ka ba." Sai su ce, "To babu damuwa, Allah ya daɗa shiga lamuran mu." Sai in ce, "To na gode."
To amma baki taɓa samun wani ƙorafi ba, misali kamar bayan da wani ya ga kina wannan, idan ya ganki a zahiri ya yi miki magana batsa, tunda ya ga kamar kina yi a shafukan sada zumunta?
A'a, gaskiya, to be honest, a zahiri idan na haɗu da mutane, sai dai su ce mini, "Oh, I like you, you are my menene menene, kina burge ni," a yi hotuna a gaisa. Gaskiya babu wanda ya taɓa mun maganan batsa a zahiri, amma sai dai akwai abin da nake samu guda ɗaya a shagona. Sai ka ga duk wannan batsan da nake a social media, duk tallan da nake, sai ka ga mutum ya ƙwaso jiki ya zo sai ya zauna min a kujera a office ɗina, wai sai ya ce wai yana son karin bayani. Based on my knowledge, wannan karin bayanin da yake so, wato in zauna da shi kuma in ci gaba da wannan batsan da shi. Sai in ce mishi, "Ai malam, karin bayani ya riga da ya kare tun a media, na san shi ka gani ka zo, gaya mana me matsalan ka, me kake so." Sai ka gan shi ma, saboda ina da kwarjini sosai, mutum ko ma yaya ne bai iya mun komai a zahiri. Sai ya ce, "Eh to ni matsala na kaza da kaza." Zan ce, "To ka gani, da kaza da kaza shi ya kamata ka yi amfani da shi." Sai ya siya ya yi min godiya. Amma har gobe muna samun wa'annan mutane da suke zuwa shagon mu wai suna son karin bayani. Sai yarinyar shagona tana cewa su tsammanin su fa yanda kike a social media in sun zo haka ma za ki ci gaba da musu, ki ce musu kaza, ki zai ka gane irin haka. Sai in ce ba haka ba. To kaga in nan sai ni kuma sai in rufe su da wannan magana, in ce ai karin bayani ya riga da ya kare a social media.
Kuma wato amma a social media ɗin, kamar bayanin da kike haka, wannan ƙarin bayanin ba kya irin kambama abin ki wuce gona da iri, misali kawai da yake ɗan barbaɗa gishiri kawai don su zo?
In ka zo siyan abu a gurin mu, idan ka siya, highest karin bayanin da za mu maka, highest karin bayanin da za mu maka, idan har ka siya mun tabbata you are a serious buyer, ko online ko a zahiri, to shine za mu ce maka wannan maganin sai in za ka yi kaza da matanka za ka yi kaza, sai in za ka yi kaza za ka yi kaza, mu maka dalla dalla, saboda muna da office inda mutum zai zo ya faɗa damuwan shi, ba sai ya faɗa a cikin shago ba ga wasu kwastomomi. So ina attending mutane ɗaya bayan ɗaya. Daga ka siya a cikin shago sai a turo ka guri na office, sai in maka karin bayani. In kuma bana nan a office, sai yarinyar shago na sai ta maka karin bayani daidai dai irin with respect.
Wato ba tare da an yi wannan batsar ba da wasu suke gani kuma ba su jin daɗi a shafukan sada zumunta.
A'a, ina ina. Gaskiya ba a yin haka.
To kafin mu gusa ga wannan tambayar dai, to izuwa yaushe ne Sadiya Haruna za ta daina amfani da irin waɗannan kalaman na batsa kenan da kika ce kikan amfani da su a shafukan sada zumunta?
Eh to, lokacin da zan daina sai lokacin da na yi aure. Shi ma idan na yi auren zan dai kara hankali ne kaɗan. Idan na kara hankali, instead of in kira wani abu bara, zan kira shi in ɗan lulluɓe shi. But I can't stop doing what I'm doing. Sai dai in na yi aure zan ɗan gyara wasu abubuwan insha Allah.
To da kika yi magana aure ɗin nan, na ga a shafinmu na Facebook da muka sa cewa za mu tattauna da ke, wani tambayar da ya yi mana, bari in ga sunansa, shi akan magana auren ne ya yi. Aminu M. Bello ne ya ce, wanda muka ce za mu tattauna da ke, ya ce dai to a dai tambaye ki in dai kina son aure, shi yana da miji da zai baki.
Yana da mijin da zai ban?
Haka Aminu M. Bello ya ce.
To Aminu M. Bello, ai one thing about aure shine haka kawai dan I'm desperate in need of marriage, hakan ba zai sa kowaye na gani in ce zan aure shi ba. I have to take my time.
Duk mutum da zan aura in tabbata ina son shi. Ka san duk mutum da kake son shi ba zai taɓa yin laifi a gurinka ba. Kuma bana so in yi aure wai saboda wannan yana da kuɗi ko he's famous ko senator ne ko gwamna. Ina so in yi auren da it will last forever, abin da zai raba ni da mijina sai mutuwa. So irin wannan auren nake nema. Da irin wannan auren ne, Aminu Bello, da na daɗe da yin shi tuntuni. Amma ina nan ina jiran zaɓin Allah. Allah ya ban miji na gari wanda nake son shi, mai addini. That's the best. Wanda ma zaka bayan da shi in nagari ne, Allah ya gaggauta haɗa ni da shi, ya zamto ina son shi kamar raina. In ya min laifi ba zan ga laifin shi ba, ko in ya min laifi har ma ya sa na ga laifin nasa, in ya bani haƙuri zan haƙura da sauri.
To haka, Sadiya, kamar a cikin bayanin ki yanzu cikin kin sulka da turanci kika ce kamar desperate haka, ma'ana kamar wannan ya nuna kamar a halin da ake ciki kina neman ruwan miji kenan, ruwa a jallo?
Ah, ina son aure, ina son miji, ina so in yi aure.
To ina matsalar take?
Matsalan tana nan daga lokaci.
To idan muka ci gaba da tattaunawar, na san kuma watakila abin da wani zai ce shine kamar menene alaƙa ki da 'yan fim, dan an ta magana cewa kina da wata alaƙa da 'yan fim haka?
A'a, ina da alaƙa da 'yan fim saboda wasu daga cikinsu abokaina ne.
To ɗaya daga cikinsu kuma watakila akwai kamar wanda ba za mu manta da wuri ba, watakila wanda mukan ga haka dai kukan abin nan shine Haruna Salisu Cizo ko?
Eh, da dama ma kagan ina da abokan sosai sosai a 'yan fim wa'inda muke mutunci da su, kamar irin su Hafsa Idris, su Adam A. Zango, Hadiza Gabon, Rahama Sadau, masu dai mutuncin cikinsu gaskiya ina mutunci da su sosai ba kaɗan ba.
To haka, to amma bari mu kawo miki ɗaya daga cikinsu mu ji abin da zaki ce akan wannan, don mutane suna magana akan alaƙa ku da shi. To amma bari mu kawo miki shi, ina ga kusa, wadda me zaki ce akan wannan?
Cizo One Germany?
My daughter.
Na'am, daddy na.
Barkanku da wannan lokaci da kuma tattaunawa. To ni ma gashi an nemo ni, ni ma na faɗo.
Ina maka fatan alkhairi. Ai wannan da kuke kallon shi, wato Cizo Germany, I think we have been friends for a very long time. I think kaman 3 years back, he's my friend. Amma ba mu taɓa haɗuwa ba. Ba mu taɓa haɗuwa ba. But I love him for who he is and how will I say? Yes, I love him for who he is. Kuma he's always encouraging me. Gaskiya he's my best friend.
Wato abokin aikinki ne sosai a wannan harka da kuke.
Ah, sosai sosai.
To kamar abin da watakila wani zai tambaya ya ce, ya kuke haɗa bidiyo, don wani zubin kukan haɗa bidiyo ga ki gashi da sauransu, ya kuke haɗa irin wannan bidiyon?
Ka san shi daddy na akwai ƙwaƙwalwa, duk masu sunan daddy na. Abin da yasa nake ce mishi daddy na, asalin sunan shi yana da sunan daddy na ne. Shi yasa nake ce mishi daddy na. Ka san masu sunan su akwai ilimi sosai. So idan na yi bidiyo a nan Najeriya zan tura mashi, sai ya samu wani application ya haɗa, sai mutum ya gan kamar muna guri ɗaya ne muka yi bidiyo. Amma tun nake da Cizo ba mu taɓa haɗuwa ba. Shekarar mu 3 kenan.
Shekarar mu 3.
To haka ne, Haruna Salisu Cizo, tunda ka shigo kai ma ya kamata mu ji daga gare ka, kamar da yake yau ranar kai ka shigo ne a bako mai sharhi koko mai abin nan, me za ka ce dangane da wato irin abubuwan da Sadiya Haruna take a shafukan sada zumunta?
To da farko zan fara da sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar da kuka sani dai sunana Haruna Salisu, kuma yau gashi Allah ya haɗa mu ga Sadiya Haruna my daughter, ga kuma a Zahraddeen Sani. To abin da nake so
Zaharaddin Umar, Zaharaddin Umar kenan.
Zahraddeen Umar, sorry, na ce Zahraddeen Sani. Sunan ne ya riga ya wannan ɗina. To abin da nake so zan faɗa akan Sadiya Haruna, Ko in ce Sayyada Sadiya, na farko dai a gaskiya ni na san Sadiya Haruna fiye da shekara 3 kenan, kuma mun yi harkoki da dama, domin tana ɗaya daga cikin wanda ta bani ƙarfin gwiwa a social media a tafiya na, kamar yadda ni ma, kamar yadda ita ma take alfahari da ni, ni ma ina alfahari da ita, haka nake so in ce. Sannan kuma akwai mutane da dama da suke yi mana wani irin kallo ni da ita. Social media is not our real life. Ya kamata mutane ku sani. Akwai wanda suke mana wani irin kallo. Ita wannan rayuwar duniya da kuke gani, za a iya nuno ka, zan ba da misali ne. Kun ga Sadiya Haruna, yawanci ana ganin mu muna yin comedy ko tana tallan maganinta. Na farko zan fara magana, a da muna yin comedy. Akwai wanda suke mana kallon cewa mu in iska ne, a muna yin comedy, muna kaza. To ai shi comedy kamar film ne. Yanda za a ga an nuno mutum a film, an ce mutum mai kuɗi ne, kuma shi a zahiri ba mai kuɗi ba ne ba. A film za a iya nuno ka a ce kai ɓarawo ne ko kwarto ne, kuma kai ba kwarto ba ne, kai ba ɓarawo ba ne ba. To mutane ya kamata ku gane, kar ku ga mu a film ko a comedy mun yi wani abu kai tunanin cewa wai rayuwar mu ma haka take. Sai ni ban taɓa ganin Sadiya ba, amma mutane dama suna zuwa su ce, "Oh Cizo, ai Sadiyan nan taka ashe kunya take da ita, ai mun ganta ido da ido, maganar da take a social media ba ta iya yi a fili." Da yawa mutane sun so ga ta nan, na san ke kanki ila an sha gaya miki haka ko?
A ya fi a irga ba adadi.
To mutane da dama da suka haɗu da ke su ce, "Kai, ai mun haɗu da Sadiya, ashe kunya gare ta, ba ta iya magana, a social media take magana." To ni ne kaɗai da na san haka, tunda ni na san ki da daɗewa, na san ki tun can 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 ba, ke ba mai surutu ba ne ba. Idan aka ganki kin yi surutu, to akan aiki ne, mu akan aikin muke. Sannan ɓangaren kuma harkar sai da magunguna, ni nan ina ɗaya daga cikin wanda ni ma zan alfahari, saboda ni ma na sha kuma na yi amfani da A'a, yanzu haka ma akwai abokina da yana Najeriya, za a to min da shi.
Kai ma kwastoma ne?
Yawwa. Dan haka
Amma Cizo, baka zulumin wani ya ce wannan tunda dama kai ƙawarka ce, kuna kasuwan aiki tare, wani ya ce kawai kayi haka ne don kira mata kasuwa?
Ina, ai ba maganar kasuwa. Ah, to idan mutum ma bai saya ba kan shi ba. Ni dai ni ina magana a karan kaina ne. Yawwa, ni na sha kuma na ji daɗi. Kuma yanzu haka akwai abokina yana Najeriya, zai dawo zai to min da shi. Dan haka ba wai ina mata talla ba ne ko wani abu, ko da na mata talla ma ta cin mata talla, saboda maganin na sha kuma na ga aiki shi, kuma ba ni kaɗai ba. Ba wai ni kaɗai ba.
To haka, to bari mu sake koma wurin Sadiya Haruna. Sadiya, ga Yusuf M. Ramadan daga Gombe ya rubuto ya ce a tambaye ki me yasa ne wani lokacin kikan yi waƙa ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai a ganki kina zabgarawa?
Eh, ka san kafin mu fara wannan show ɗin na gaya maka ba na ji.
Wato amsa kenan da za a iya bashi kenan a wannan lokaci.
Eh, duk cikin rashin ji ne.
Ina zuwa Sadiya, lokacin da muna makarantar Islamiyya, ina zuwa ni zan ci albasa. Lokacin da muna makarantar Islamiyya, akwai wani hadisi da malamin mu ya karantar da mu. Manzala tsara mutum Allah sabata gare shi ce Yace azibu a da mukum bi zikrillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku narkar da abincinku da ambatan Allah. To ina tunanin ai din ka sa waƙa yaban manzon Allah kai rawa ba matsala ba ne. A misali kenan, a tunani na kenan. Zaka iya tashi.
Cizo, kada wani ya ce ya Cizo ya zama shehi a wannan lokaci.
To dama ai shehi ne ai mu.
Baka ji na ce maka ba daji na akwai ilimi. Daji na akwai ilimi wallahi. Bar ganin shi haka akwai ilimi.
Duk wanda ya san mu, kana ji, duk wanda ya san mu, mu ƴaƴan malamai ne, daga gidan malamai muka fito, kawai dai wani ya gan mu da gashi wani harkar sana'a ne. Yawwa. Shi yasa fa Allah subhanahu wataala ba ruwan shi wai da wai ka sa malam malam ka riƙa carbi da wani waye kana yawo, a'a, ko na bar gashi. Shi Allah ba ruwan shi da wannan. Zuciyarka yake duba, menene a cikin zuciyarka. To don haka ni a tunanina idan ka zo ka yi ka kunna waƙa yabon manzon Allah, ka yi ka jijjiga, ka yi zikiri ko ka yi wannan, duk cikin wannan akwai wanda zaka yana karatu yana haka. Shi ma wannan ya kaman ai kana so kana irin ka samu.
To Cizo, bari mu sake komawa wurin Sadiya. To Sadiya Haruna, ga kuma wani Ahmad Muhammad. Shi kuma tambaya yake, ya ce a tambaye yake da Allah, wai kin taɓa yin aure?
Me ka ce?
Ahmad Muhammad ne, Ahmad Muhammad wani mai bin a shafin Facebook ya ce a tambaye ki shin kin taɓa yin aure?
Sosai ma kuwa.
To akan wannan ne kuma wasu suna ta magana haka, suna rubutowa Wai suna cewa kamar akwai batu na auren mutu'a. Ya abin yake ne, me gaskiyar abin ne?
Astaghfirullah wa atubu ilaika, astaghfirullah wa atubu ilaika. Haka ne ƙwarai kuwa, Allah ya yafe mana.
Wato abin ya faru kenan, amma dai daga baya kin ana ciki koko dai daga baya kin kauce, koko dai abin yake ne?
To yanzu game ga wannan auren, I don't know what to say, saboda har yanzu muna gaban kotu, kagan kuma abin da yake kotu ba zai yiwu ka dinga faɗe shi ba har sai an gama ta. So akan wannan ba zan ce komai ba saboda har yanzu muna kotu.
To haka ne, Sadiya Haruna. To ina ga idan muka dawo kamar a shafin ki na Instagram, kina da mutane sama da miliyan 1 da suke binki. DW Hausa tana taya ki murna samun mutane sama da miliyan 1.
Ina godiya.
To kamar abin da wani zai ce, samun kamar mutane sama da miliyan 1, kamar ta wace hanya kike amfani da irin wannan yawan mutanen wurin ki ga cewa kin gina kanki, kin samu taro da sisi da wannan yawan adadin mutanen da Allah ya baki?
To ni gaskiya ba abin da zan ce game da social media kuma fans ɗina, zan iya in ce ni gaskiya ko a yanzu kasuwa ta ƙare, ɗan koli ya ci riba, haka Hausawa suke cewa ko. Ba abin da zan ce game da 1 million followers ɗina, saboda mutane ne real one ne. Duk abin da na zo idan na kawo musu haja ta kowane iri ne, suna supporting ɗina, suna siya. So su ne ni. I always say this, without them there is no Sayyada Sadiya Haruna. So Ubangiji Allah ya saka ma duk masu patronizing ɗina da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya ci gaba da buɗe musu hanyar samuwa gabas da yamma, kudu da arewa ta hanyar alkhairi, domin su samu su zo Queen Sadi Skin Care mu ci gaba da gyara su da matansu in and out.
To, Sadiya Haruna, kafin mu kammala, na san akwai ga dai tambayoyi nan suna ta tuɗaɗuwa, to amma zan ɗan karanto miki wasu daga cikin waɗanda suka yi magana. Akwai MA Aruf mai zuwa ciki, da Abdullahi Mustapha, da Jamil Muhammad, da Sani Yahaya Sani, da Awal Musa, da wato Aminu M. Bello, shi kin ansa tambayarsa, sai kuma Comrade Bashir Ahmed Masanawa. To akasarin mutanen nan dai suna magana ne akan maganar wato kalaman batsa da kike amfani da su a shafukan ki na sada zumunta. Akasarinsu suna wannan maganar. Shin me zaki ce musu ne magana ta ƙarshe dangane da kalaman batsa da ake zargin kike amfani da shi?
Eh to, salamu alaikum.
Kamar yadda suka faɗa suka ce
Za mu zo gari ka Cizo, bari mu fara ji da gari ka.
Akan maganan batsa, ni ma tambaya ne zan ƙara tura musu.
Domin kai ma akwai tambaya akan ka ai.
Ka gane?
Eh, to muna jin ki, Sadiya.
Da suka tambaye ni, ni ma tambaya zan ƙara tura musu. Idan na daina maganan batsa a social media, su za su bani abin da zan kula da kaina da ƴata da iyayena. Idan kowane rana ɗaya daga cikinsu kowa zai dinga bani 100,000, to na yi alkawari ko social media in ma ba zan sake nuna fuska na ba, balantana har in yi maganan batsa.
Eh, kamar muryarki ta ɗan yi ƙasa yanzu
Murya ta yi ƙasa. An kira ta, wani ya kira ta ala.
Eh wallahi, ni ma na ji muryar tun ɗazu da nake gyara, muryar ne ta yi ƙasa, kuma daga murya na kuma kashin karawa.
A'a, kin san me zaki ki sauka ne ki karawa, ni ma ɗazun abin da wani mun kenan. In wani ya kira ka ta WhatsApp, to zai murya za ta ƙasa.
To yanzu bari mu je to ga Haruna Salisu Cizo kafin ki dawo, tunda shi ma akwai
Yau zo guna ga ina jiran.
To wato Cizo, kai ma kwanaki DW Hausa ta tattauna da kai, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da daga baya mutane suke ta magana shine, shin menene yasa kuke amfani da kalaman batsa a cikin harkar ku?
To, da farko dai zan fara kamar a misali, kaga kamar yadda na faɗa a baya kuma zan ƙara faɗa. Na farko dai kaga kamar yadda na gaya ma a harka akwai waƙoƙi na da na yi wanda na yi batsa, ni da kaina na san cewa na yi batsa, kuma batsa haramun ne. To amma menene, ni ba na yi ta ba ne dan iskanci ko dan amfani da ita in lalata 'ya'yan mutane, a'a.
Ni na yi ne dan karan kaina, saboda mene? Dan miya ta nima ta gyaru. Na farko dai ba zan je in yi sata ma wani ba, ba zan je in lalata dan wani ba da in je ko wani makamancin haka. Dalili kuwa, na ban Najeriya wajen shekara nawa, ni duk wanda ya san ina waƙa a Najeriya, kuma ina rawa, kuma ina acting, ina comedy, ina Chinese, yawwa, kuma ina neman kuɗi. To na ban Najeriya, kuma da na ban Najeriya ba zai daga barin Najeriya ka zo ta ƙasa ko da abin da kake a Najeriya da ka zo ta ƙasa kuma ka ci gaba da yi, ba zai yi ba. Dole sai ka zauna ka ga yanayin da mutanen suke, ya ƙasar take, ya dokokin ƙasar suke tukunna, daga baya ka gane tukunna sai ka dawo ka ci gaba da abin da kake yi. To a lokacin da na dawo an yi shekaru, wasu sun manta da ni, wasu ma ba su san ina yi ba. Sai na rasa ina zan fara, na rasa kaina gaba ɗaya kulle. Na ce to bari ka gani, waƙoƙin da aka san ina yi ta nan ɓangaren an daina yayin su. Ba zai in ɗauko waƙar Umar N Sharif in ce zan yi irin salon shi ba. In na irin salon shi ba zan kai labari ba. Idan ne salon irin Naziru, nan ma ba zan kai labari ba. Idan ne salon irin Hamisu Breaker, nan ma ya fi ni ƙarfi, ya fi ni iyawa. Kawai sai na tunani to bari in yi salon irin su 'yan Lagos, saboda na ga su ne 'yan arewa suka fi so, irin su Naira Marley da su wane ne Zanku waye da sauransu.
Masu baka kenan.
'Yan arewa suna son irin wannan waƙar. Na ce to ni ma bari in irin wannan salon, tunda abinda mutanen mu suke so ai shi za mu masu, tunda ba wai in na yi ba ni kaɗai zan ji abu, ina so mutane su ji. Kawai shine ni ma na fara irin wannan salon.
Kuma mutane suna kallon ku idan kuka yi batsan?
Mutane suna so. Bari in baka misali, ga sai da Sadiya nan, sai da Sadiya Haruna, saboda yanayin mutanen mu da ta gani sai sa daga tana ta dage akan harkar ta, tana na tallan magani, tana haɗa da batsa. Sai batsan nan ba wa ana yin ta ba ne dan iskanci, ana yi ne a fahimtar da mutane ga wani yana da cuta, amma baka fa gaya mai cewa ga cutar ba, ka fito ka faɗa ba zai gane ba, zai tunani ko kana tallan maganin ciwon ciki ne da maganin dattin ciki. A'a, akwai wanda suke da cutar gonorrhea, ciwon
Sai ka musu dalla dalla.
Eh, ka ga farin ruwa yana fitowa a gaban mace ko a gaban namiji, wani idan baka zo ka mai
Amma Cizo, kada mu je ga bayani cikakke kamar idan
A to ai
abin da wasu suke yi magana sukan ce kamar wai ku da kuke irin wannan rubutu ko wato bidiyo haka kuke saki, kuma bidiyo shafukan sada zumunta abu ne da zai rayu har bayan rai, kamar ba ku da wani zulumi nan gaba?
Ni ban da wani zulumi. Babban zulumi na shine a rayuwar duniya yau in haifi yaro ya taso in kasa biya mai kuɗin makaranta, in kasa ciyar da shi, bai da lafiya in kasa kashi asibiti, to wannan shine abin kunya. Amma dai na yi batsa, to me a ciki? Akwai barayi wanda ga suna a Najeriya, a ƙasar mu, shugabanni ne, an san su suna sata, suna ne.
To Cizo, mun ji daga gare ka, bari mu ji daga Sadiya Haruna.
Sai ya ga tana ta dawo.
Wani zulumi kike da shi dangane da wannan a taƙaice?
Ni ka san ba Hausa gare ni ba, mene zulumin?
Wato kokwanto koko a ce abin da kike jin tsoro nan gaba ka iya faruwa da ke to your future because of these videos that you are posting.
Gaskiya ban da tsoro, tsoro na guda ɗaya ne, to be honest, ba ɓoye-ɓoye, ni ba na ɓoye-ɓoye, ka gane? Tsoro na guda ɗaya ne, shine mijin da zai aure ni ya kasa fahimta ni kowace irin mutum ne, ya dinga ɗaukar rayuwar social media ya zo yana min wannan kallon da shi. Amma fa idan na samu wanda ya san ni a zahiri, normal, babu wani zulumi, babu wani tsoro, babu wani fargaba.
To mun zo ga ƙarshen wannan tattauna, to amma kafin mu tafi, Sadiya Haruna,
Wai ina zuwa, ina zuwa, wait. Ina zuwa, Sadiya Haruna, my daughter, to me tsaya na mu wuce ni da ke mana, ni na fahimce ki mana, ke ma kin fahimce ni, mu wuce wajen mana kawai.
Wallahi in ka ce in jira ka, zan jira ka. In an zo Najeriya kawai a shafa fatiya.
To shikenan, zan tura iyaye na gidan kawai a wuce gun. Tunda ni na fahimce
Amma dai ba dai za ku yi mana wasan da kuka saba yi ba ne ba, ko muna son ku tabbatar DW Hausa za ta haɗa auren Cizo da Sadiya Haruna kenan?
A'a, ai kamar wannan maganar.
Wallahi zai aure aure ki.
Me kika ce, Sadiya? Dan ƙara bayani.
Wallahi in zai aure ni zan aure shi. Kaji, wallahi shine ƙarshen
To ni kuma na yi alƙawari ni zan aure ki. Ni zan daman gashi daman an ce mana
ko a yanzu.
Kuma bayanan nan da kuke, kun san cewa kuna magana ne da kafan yaɗa labarai, ba magana kuke ta comedy ba kamar yadda kuka saba.
To kana ina kake? Ina Zaradini yake?
Gani nan.
Ai ba abun haramun ba ne zami. Abin da muke faɗa abun alkhairi ne.
Eh to amma abinda wasu za su ce kamar abin da kuke faɗi yanzu, kamar ita ne yanzu kaga ta rantse ta ce ita za ta, in dai kai za ka aure ta, ita za ta aure ka. To amma wasu za su yi tsammanin kamar ko Kawai irin comedy ne kuka haɗa tunda
Wallahi ba wasa ba.
Ba wani magana comedy a nan.
Wallahi.
Babu magana comedy. Ai shi Allah, tunda kaga Allah ya sa an yi magana, ba mu taɓa irin wannan magana
To ai baka tambaye ni ba. Excuse me, daddy na, let me say something. Ka san me yasa na kai har shekara 3 yau da daddy na Cizo?
A me ke faruwa?
Yauwa, baka sani ba, yanzu ne zaka sani, because he's very understanding. Yana da understanding sosai. Cizo, he understand me, duk da cewa a media ne muke rayuwa, ba mu taɓa haɗuwa ba fa for good 3 years. Shi yasa ka gan har gobe ina rayuwa da shi. To ni matsalan da nake samu a rayuwa, mutane they are misunderstanding me. Ka gane? Ba zan ɓoye maka ba, akwai wani saurayi nan da muka rabu da shi, har an shirya za a yi aure, za a yi komai. But shi tun ana soyayyan, sai in ya ga ne post ɗin abu sai ya kira ni, "Baby, ki cire wani abun." Ce kai me damuwanka da rayuwar social media na ne? Rayuwar social media ɗina daban, reality ɗina daban. Akan haka kawai ni, ka san Allah, I don't want anything. Ba na son pressure a kaina. Da ina son pressure a kaina, da har gobe ina gidan baban yarinya na. Ba na son pressure. Allahn da ya yi ni bai takura ni ba, so wani can tsinan ne ba zai zo ya takura ma rayuwata ba.
To ai bari ki ji, my daughter, abin da ke faruwa, bari ki ji, abin da ya sa mutane ba sa fahimta ki, kin ga na farko akwai wanda shi ba ra'ayin kanshi ba ne ba.
Ban takura.
Wani za ga saurayin ki ne yana son ki, yana son abin da kike, amma ƴan uwansa, a'a, abokanansa, ai mun ga wancan ta abu kaza, shi kuma sai hankali shi tashi zai dame ki. To kaga in dai ba
God bless you. Malam Zaradin, bari in tambaye ka wani question guda ɗaya. Kana nufin yanzu a yanda nake ina sana'a na, ina samun taro da sisi na, haka Hausawa suke cewa ba, ina taimaka ma iyayena, ina taimaka ma ƴata. Iyayena kullum suna sa min albarka safe da yamma. Ƴata ni nake biya mata kuɗin school fees tun na rabu da ubanta for good 6 years, bai taɓa biya mata ₦5 kuɗin school fees ba. Kana nufin duk yanda na kai da son aure, idan na haɗu da wani namiji ya ce min in daina wannan harka, kana nufin zan daina? Gwamma ka je, Allah ya haɗa kowa da rabansa. That's the reality.
To amma Amma ina da tambaya. Ina da tambaya guda ɗaya.
Ina ji.
Dan Allah dan Annabi, me yasa mazan arewa suke irin wannan halin ne? Ki tambaye ni menene?
I don't know.
Yanzu dai wannan za iya zama amsa ta gaba, Cizo.
Ina zuwa, wait, ina zuwa.
Kamar yanzu dai ya batun magana auren naka da ita Sadiya Haruna?
Ka bari sai na yi wannan tambaya, wannan tambaya is very important. Ka bari wannan tambaya, kaka katse min tambaya ta. Yawwa. Tambaya da nake so in yi shine a nan, mazan arewa yawanci da dama burin su su aure yarinya sa in kin hayu da su su sake ki kuma su ban maki nauyin yaro, ke zaki ciyar da yara, ke zaki nemo duk inda.
Kar ma ka kai da nisa, typical example a kaina, ni ga mijina ɗan arewa ne, Bahaushe ne, Hausa Fulani ne. Amma idan ba
Sadiya, kada Sadiya da yake ba mu da yana nan kusa ne da shi ma sai mu ji daga gare shi, amma tunda baya kusa bari mu tsaya akan aurenki da Cizo. Idan kamar kun taɓa yin magana cewa za ku yi aure a wajen shafin DW Hausa kamar yanzu haka a baya kun taɓa koda magana
Mu ba mu taɓa irin wannan magana ba in ba yanzu ba, tunda kaga Allah ya kawo an yi magana a yanzu, to akwai auren yana nan. Tunda kaga abin ya zo, ai shi in kaga Allah kai an amin ma sun ansa ko Allah sa Allah sa Sadiya Haruna ta zama matata.
yanzu dai bari mu je ga Sadiya Haruna.
Ai da na more ni.
Sadiya Haruna, mun ci lokaci.
Ai Sadiya Haruna, in kika zama matata ni na gama morewa, saboda kin fahimce ni, kin san ko ni waye.
Kamar Sadiya Haruna, kina da shafukan sada zumunta da yawa a Facebook, mukan ga ana rubuta Sadiya Haruna shafuka, kamar shafuka nawa ne kike da su ne? Sadiya Haruna guda ɗaya ce a rayuwa, amma shafukanta sun kai bila adadin. Kamar guda waɗanne shafuka ne naki ne?
Ni bana ma Facebook kwata-kwata. Allah, duk fake account ne.
YouTube fa?
YouTube ina da account, amma na fi shekara ma ban yin posting ba. Ni dai kawai ka bar ni a Instagram.
To idan wanda yake son ya yi mu'amala da shafin ki, kamar ta yaya zai same shi?
Da shafi na?
Eh.
Sai ya je ya duba ni a Instagram, ya duba shafi mai suna Sayyada Sadiya Haruna mai 1 million followers. To shine ni. Sannan kuma in yana so ya yi mu'amala ta business da ni, a bio ɗina akwai number WhatsApp ɗina mai 08063303709. Business for if no be business, I dey block people.
A to amma kuma kin ce kina neman miji ruwa ijallo, wannan wani ko wani ya nema ta nan wurin?
Ka miji a social media?
Ba zai yiwu.
Wato abin da kamar wuya kenan. To ina ga a wannan gaba ya kamata mu kitse tattaunawar. Muna godiya sosai gare ki, Sadiya Haruna, da kika shigo mana cikin tattaunawar.
Amma Zaradini, kafin ka rufe, ina so Sadiya, an kawo mun ƙarar Sadiya. Ya kamata ta gyara wannan abun.
To.
Kina ji, mutane da dama suna zuwa suna kawo mun ƙarar ki akan harkar business ɗinki. Mutane suna miki magana ba kya ba su ansa, suna so su sai kayan ki, sai dai su zo ta hannuna. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, akwai wanda suke zuwa suna karɓar kuɗin mutane da sunanki. To ya kamata ki gaya mutane fa inda za a same ki da lamba da za a same ki, saboda mutane suna zuwa suna cuta da sunanki.
To a taƙaice, Sadiya, me zaki ce akan wannan, tunda ba mu da lokaci, kamar minti
Ba lokaci, amma za ki bayani sai an man magana za fi so nawa.
To, mutane masu mun magana ban ansa ba, to be honest, in sun zo za su ce min hi, salam, sai su yi shiru. Ba haka ake yi ba. If you are into online business, idan ka zo za ka zo direct ne. Ko hi ko salam, I need manpower ko I need skincare product. So that person will respond to you immediately. Amma ina da sako sun fi 4,000, sun fi 5,000 kowane rana nake replying. Masu hi da salam suka fi yawa. Daga na zo gurin hi da salam wucewa nake, maganan gaskiya kenan. Idan kana so ka siya abu a gurina, just come straight to the point and tell me what you want and I will respond to you immediately. Sannan masu karɓan kuɗi kuma da sunana, zan yi video in sa asalin contact ina da account number na, wanda da shi za ku dinga neme ni insha Allah. Daga yanzu an daina cucin ku. Ina kuma mai ba ku haƙuri, mutanen da suka min salam, hi, ban ansa ba.
To mun gode sosai da kuka shigo mana, da kika shigo mana cikin shirin, har ma da Haruna Salisu Cizo da ya shigo wato a matsayin bako a wannan karantu. Mun gode sosai da kuka shigo. Daga nan DW Hausa muke muku fatan alheri.